Ranar Hausa ta Duniya rana ce da aka keɓance ta domin nuna muhimmancin harshen Hausa da tattauna hanyoyin bunƙasa harshen da kuma jawo hankali a kan irin ƙalubalen da harshen yake fuskanta. Wannan rana ta samo asali ne daga ɗan jarida Abdulbaki Jari. A farko-farkon ranar ana yin bikin ranar ne a shafukan sada zumunta. Ana yin bikin a duk ranar 26 ga watan Agusta a kowace shekara domin nuna muhimmancin da harshen Hausa yake da shi. An fara bikin ranar Hausa ta duniya a shekara ta 2015, shekaru 10 kenan cif-cif da fara bikin wannan rana a wannan shekara. Harshen Hausa harshe ne da yake da muhimmanci kuma ya faɗaɗa a yankin Hausawa da ma yankin da ba na Hausawa ba, wanda ƙasashen Afirka irin su Najeriya, Nijar, Chadi, Ghana da wasu ƙasashe maƙota kan yi amfani da shi. Harshe ne da ya yaɗu zuwa sassa daban-daban, kuma harshe ne wanda yake taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa harkokin kasuwanci da ayyuka da sauran al'amura na yau da kullum. Harshen Hausa yana da ban mamaki kuma yana da daɗi, musamman yadda mutane ke amfani da karin magana a zantukansu na yau da gobe. Ko da yake harshen Hausa yana fuskantar ƙalubale a wasu fannonin, musamman yadda wasu ke amfani da zamani wajen juya harshen Hausa daga asalin kalma zuwa kalma ta Turanci, ko kuma yadda wasu ke yin amfani da hakan wajen yin shi a rubuce ta hanyar sauya wasu kalmomi zuwa na zamani ko kuma zamanantar da Hausan. Ko da yake wasu na kallon hakan ba ƙalubale ba ne illa wani ci gaba ta wani ɓangaren. Akwai karin magana da dama da kuma habaici da sauran hanyoyi da Hausawa kan sarrafa harshe wajen isar da saƙonni. A matsayinka na Bahaushe, wane irin karin magana ne ka fi yin amfani da shi a maganganunka na yau da kullum? Ko kuma wane irin karin magana ne ka fi son ka ji ana amfani da shi a harkokin yau da kullum? Ku bayyana mana a comment section.